Shirin Taskar VOA na wannan mako, Najeriya ta yi bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan Burtaniya. Sai dai yayin da gwamnatin ƙasar ke ikirarin samun nasarori a ɓangaren tsaro da tattalin arziki, 'yan Najeriya da dama suna kokawa ne da tsadar rayuwa. A ci gaba da shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, mataimakan 'yan takarar shugaban ƙasa Tim Walz na jam'iyyar Democrat da kuma JD Vance na Republican sun fafata a muhawararsu ta farko, wacce kuma ita ce kaɗai za su yi kafin zaɓen a watan Nuwamba. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan mun leƙa Kenya don ganin yadda wani jami'in ɗan sanda yake ɗaukar hankalin al'umma bisa yadda yake da tashi hanyar ta daban ta yaƙi da aikata laifuka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Mu'azu ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin Taskar na wannan makon ne daga Najeriya, inda a makon nan ƙasar ta yi bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai. A jawabin da ya gabatar, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa ta samu nasara da dama. Sai dai wasu 'yan ƙasar suna gani ba haka lamarin yake ba. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
Kusan a kowace zagayowar ranar samun 'yancin kai, Najeriya ba ta rasa wani ƙalubale da 'yan ƙasar ke fama da shi. Sai dai a wannan karo da ƙasar ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, manazarta suna cewa ƙalubalen tattalin arziki da Najeriya ke fama da shi ya wuce na kowane lokaci. Hauhawar farashin kaya yana mataki na 32 cikin 100, abin da ya sa mutane da dama ba sa iya siyan abinci da magunguna da kuma harkar sufuri. A jawabin Shugaba Bola Tinubu ya ɗora alhakin wahalar da ake sha a kan sauye-sauyen da gwamnatinsa take yi na tayar da komaɗar tattalin arziki, wanda ya ce sun zama dole.
The economy is undergoing the necessary reforms.
Muna aiwatar da gyare-gyare wa tattalin arzikin Najeriya wanda ya zama dole domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin kuwa idan ba mu gyara wasu kurakurai da aka yi a baya da suka haddasa yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki da muke ciki a yanzu ba, to tabbas ƙasarmu za ta samu babbar matsala a nan gaba.
And the peril of unimaginable consequences.
Shugaba Tinubu ya kuma yi tsokaci a game da nasarorin da ya ce gwamnati ta samu a cikin shekara guda da ta gabata a ɓangaren tsaro.
Within one year, our government has eliminated
Cikin shekara ɗaya, a ƙarƙashin gwamnatinmu, sojoji sun samu nasarar kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da 'yan fashin daji sama da 300 a arewa maso gabas, arewa maso yamma kuma sauran sassan Najeriya.
By our gallant troops.
Maimuna Lawal Muhammad na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka saurari jawabin Shugaba Tinubu, to amma ta ce bata gamsu da jawabin nasa ba.
Gaskiya ban da abin faɗi, saboda ni abin da nake tunanin zai faɗa bai faɗa ba gaskiya. Irin yadda abin da dai nake tunanin ya faɗa yadda zai kawo mana saukin rayuwar duniya, amma bai faɗa ba. Gaskiya ni duk abin da ya faɗa ni kam ban gamsu ba kwata-kwata.
Shi kuwa Nazifu Uzairu ya ce jawabin na shugaban ƙasa abin a yaba ne.
To, mun ji jawaban shi kuma muna mai fatan alkhairi. Muna roƙon dukkan abubuwan da ya faɗi Allah ya cika burin shi.
A daidai lokacin da ƙasar ke bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kan, matasa a babban birnin ƙasar Abuja da kuma Legas sun fita zanga-zanga ta nuna adawa da yunwa da kuma matsin rayuwa. A Abuja, 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sanya hawaye wa masu zanga-zangar, wanda ya tilasta masu zanga-zangar ja da baya. Masu zanga-zangar dai suna kira ga gwamnati da ta canza salon sauye-sauyen da take aiwatarwa, ta dawo da tallafin mai, sannan ta soke ƙarin kuɗin wuta da ta yi. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. Mataimakan 'yan takarar shugaban ƙasa Tim Walz na jam'iyyar Democrats da kuma J.D. Vance na Republican sun fafata a muhawararsu ta farko, wacce kuma ita ce kaɗai da za su yi kafin zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba. Ga fasarar rahoton Tina Trinh daga New York.
Ɗan takarar Republican J.D. Vance da na Democrat Tim Walz sun fafata a muhawarar 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa a ranar Talata a birnin New York. A wajen muhawarar ta tsawon mintuna 90 da tashar talabijin ta CBS News ta shirya, 'yan takarar sun tattauna kan tattalin arzikin Amurka, hare-haren Iran kan Isra'ila da ƙa'idodin mallakar bindiga, inda kowannensu ya yi tacecekar abokin takarar ɗayan. Vance yana takara ne tare da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, wanda Walz ya ce ya wargaza dangantakar diflomasiyya da duniya.
We had a coalition of nations.
Muna da haɗakar ƙasashe da suka murƙushe shirin nukiliya na Iran ta yadda ba za ta iya faɗaɗa shi ba. Donald Trump ya wargaza wannan shirin kuma bai maye gurbinsa da komai ba. Saboda haka Iran na dab da samun makaman nukiliya fiye da yadda suke a da sakamakon shugabanci mara alkibla na Trump.
Walz yana takara ne tare da mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu Kamala Harris, wacce Vance ya zarga da matsalolin da ke faruwa a Springfield ta jihar Ohio, inda Trump ya yi ta bayyana zarge-zargen da ba na gaskiya ba, cewa baƙin haure 'yan ƙasar Haiti suna cin dabbobin gida.
You have got housing that is totally
Kun haddasa tsananin wahalar mallakar gidaje saboda mun shigo da miliyoyin baƙin haure da za su yi gogayya da Amurkawa wajen samun gidaje da ke da ƙaranci. Mutanen da na fi damuwa da su a Springfield su ne 'yan ƙasar Amurka waɗanda rayuwarsu ta tarwatse saboda shirin buɗe kan iyaka na Kamala.
Dangane da sha'anin zubar da ciki da ke tattare da mabambantan ra'ayoyi, Vance ya ce jihohi ne za su yi matsaya a kai.
The proper way to handle this.
Ingantacciyar hanyar tunkarar wannan lamari a irin yadda dimokuraɗiyya ke samun koma baya a wasu lokuta shine a bar masu zaɓe su yanke shawara, a bar jihohi kowacce ta yi nata tsare-tsaren kan zubar da ciki.
To amma Walz ya ce wannan matsaya ce da mata za su yi tare da likitocinsu.
How can we as a nation
Ta yaya a matsayin ƙasa za mu ce rayuwarka da 'yancinka abu muhimmi kamar yin tsarin tafiyar da jikinka, a ce za a yi matsaya a ɗaukacin ƙasa?
Bayan kammala muhawarar, magoya bayan 'yan takarar sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda ta kaya a daren.
Wannan namijin ƙoƙari ne JD Vance ya nuna. Ina ganin ya yi magana da Amurkawa kai tsaye akan al'amuran da suka shafe su. Matsalar shigowar baƙi, wato matsalar kwararowar baƙin haure da Kamala Harris ta haddasa.
Tim Walz na nan a yadda yake. Na san shi sosai sama da shekara 10. Na yi aiki tare da shi tsawon shekaru 10 a majalisar dokoki. Mutum ne wanda yake gangariya, ka gane? Shi baya shashi faɗi. Yana magana ne kan abubuwan da suka dame shi har a zuciyarsa, kuma yana gabatar da su ga al'ummar Amurkawa. Tuni da aka soma zaɓen wuri a jihohi 23, kuma a yayin da ya rage saura wata ɗaya da ɗoriya kafin ranar zaɓen, ƙuri'un bayyana ra'ayoyin jama'a na nuna cewa har yanzu ba a san macito ba a zaɓen na shugaban ƙasa.
A bana sau biyu ana yin yunkurin hallaka ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump. Wasu Amurkawa da suka mallaki bindiga sun ce yunkurin hallaka Trump ɗin bai sauya matsayarsu ba a game da dokokin mallakar bindiga a Amurka. Ga fasarar rahoton Veronica Balderas Iglesias.
Jami'an tsaro sun murƙushe wani yunƙuri na kashe tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, inda suka tsare wani da ake zargi da bindiga a wani filin wasan golf a jihar Florida a farkon watan nan. Hakan ya biyo bayan wani ɗan bindiga da ya raunata Trump a wani gangamin yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania a watan Yuli. Muryar Amurka ta tambayi wasu da suka mallaki bindigogi yadda yunkurin kisa zai shafi ra'ayoyin su kan dokokin mallakar bindiga a wannan zaɓe. Matthew Gonzalez ya ce ya kaɗu da harbin Trump, amma duk Amurkawa na da 'yancin kare kansu.
Any bad person can get a hand on a gun.
Kowane mugun mutum na iya mallakar bindiga, tana da sauƙin samu sosai, abin da kawai kake buƙata shine sanin mutane ƙalilan. Babu wahala kamar yadda mutane ke tsammani. Haka zai faru kullum, shi yasa ya kamata ku kula da kanku.
Wani ɗan fafutukar 'yancin mallakar bindiga, Nick Clark, ya shaida wa Muryar Amurka cewa yunƙurin kisan ya sake tabbatar da yadda bindigogi ke kare 'yan ƙasa har ma da shugabannin ƙasa.
Rundunar tsaron farin kaya suna ɗauke da makamai, kuma ma'aikatan tsaron da ke gadin shugaban ƙasar sun ga mutumin ko kuma sun ga bindigar da aka auna ta daga nesa. Ba lallai ne sai kowane mutum ya mallaki bindiga ba, amma idan kana da mutane da yawa da ke da bindiga don kare kai, waɗannan miyagu za su sake lale.
Amma yawancin Amurkawa sun ce yana da sauƙin gaske samun bindiga a wannan ƙasa, don haka suke goyon bayan tsauraran dokokin mallakar bindiga, a cewar cibiyar bincike ta Pew. A cikin kowane minti 11 wani na mutuwa sakamakon tashin hankalin bindiga a Amurka, in ji Mallory O'Brien, mai binciken hanyoyin magance tashin hankalin bindiga da ke da mazauni a Milwaukee.
Young people, 1 to 17.
Matasa daga 1 zuwa 17, babban abin da ya jawo mutuwarsu shine bindiga. A halin yanzu muna da mafi yawan kisan kai ta amfani da bindiga da muka taɓa samu a ƙasarmu.
Ta ce ƙarin cikakken bincike da sauran matakai na iya taimakawa. Amma mai haɗin gwiwar mallakar ɗakin koyon harbi na Wisconsin, Cheryl Rebholz, tana goyon bayan aiwatar da dokokin mallakar bindiga da ake da su a maimakon kafa wasu sababbi.
You can see the display of firearms behind me.
Kuna iya ganin bindigogin tarihi a bayyane, kuma abubuwa ne marasa rai. Suna nan a wurin, ba abin da suke yi. Mu mamallakan bindiga ba ma amfani da su don aikata laifuka. Mu masu bindiga ne masu mutunci.
Hukumomi sun ce bindigar da aka yi amfani da ita a yunkurin kashe Trump na farko da alama an saye ta ne bisa doka. Wanda ake zargi na biyu ya bayyana a gaban kotu a wannan makon, inda ake tuhumarsa da mallakar bindiga a matsayin wanda dama an taɓa yanke masa hukuncin laifuka da suka shafi mallakar bindiga da bata da sahihiyar lamba.
Ga dukkan alamu mata za su taka muhimmiyar rawa a zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bana. Dama dai a 'yan shekarun nan adadin matan da suka yi rajista domin kaɗa ƙuri'a ya zarta mazan da suka yi yanki rajistar. Inda ma a zaɓen da ya gabata na shekarar ta 2020 adadin mata ya ninka na maza a rumfunan zaɓe. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto.
Yawan fitowar mata a zaɓe ya zarta adadin maza a kowane zaɓen shugaban ƙasar Amurka tun daga shekarar 1984. Kuma kamar yadda Cibiyar Siyasar Mata ta Amurka ta bayyana, mata sun riƙa zaɓen jam'iyyar Democrat fiye da yadda suke zaɓen Republican a kowane zaɓen shugaba na shugaban ƙasar Amurka tun daga shekarar 1992.
Not only do women turn out more than men, but they live longer.
Ba yawan fitowa zaɓe ne kaɗai mata suka fi maza ba, haka ma suna da tsawon rai ne fiye da maza. Saboda haka irin wannan rukuni na dattawa za su sami ingantaccen wakilci na mata. Don haka yake da mahimmanci ka samu ƙuri'un mata in dai ka tsaya takara a jam'iyyar Democrat.
Ta yin amfani da alƙaluman baya-bayan nan na yawan al'umma a Amurka, mai ƙididdiga William Perry na Cibiyar Nazari ta Brookings ya yi nazarin yadda kaɗa ƙuri'ar mata za ta kasance a shekarar 2024. Ya ce alamu na nuna nasara ga Democrat. A wani ɓangaren a iya cewa saboda ƙarin masu kaɗa ƙuri'a mata a yau na da ilimin jami'a. Jadawalin zane a nan zai kasance mata farar hula masu kaɗa ƙuri'a da ba su da ilimin jami'a a shekarar 2012 kashi 48 ne daga cikin 100. Sai a shekarar 2016 inda ya kasance kashi 44 daga cikin 100. A shekarar 2020 kuwa kashi 40 ne daga cikin 100. A shekarar 2024 kuma kashi 38 ne daga cikin 100. Matan da ba su da ilimin gaba da sakandare waɗanda a tarihi suke iya zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na Republican za su kasance ƙasa da kashi 40 daga cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a.
Back in 2012,
A baya can a shekarar 2012, mata farar fata da ba su da ilimin digiri suna da kashi 48 na ɗaukacin mata. A yanzu yawansu bai wuce kashi 38 a cikin ɗaukacin matan ba.
A halin yanzu nasu kason mata farar fata masu digiri da ke zaɓe waɗanda a tarihi ke da yiwuwar zaɓen Democrat yana ƙaruwa. Sun ƙunshi kashi 23 daga cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a a shekarar 2012. A shekarar 2014 sun kai kashi 27 daga cikin 100 na waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Adadin mata baƙar fata da Hispaniyawa da suka cancanci kaɗa ƙuri'a ba su sauya ba. A jihohi bakwai mahimmancin raba gardama Kason adadin mata farar fata marasa ilimin jami'a kuma ma'aikata ya yi fintinkau ga adadin farar fata mata masu ilimin digiri. To amma.
Even among those states, college-educated group of white is increasing and non-college is decreasing.
Ko a cikin irin waɗannan jihohin, rukunin masu ilimin digiri na mata farar fata na ƙaruwa, marasa ilimin digiri na raguwa.
Wane ɗan takara ne zai iya lashe ƙuri'un matan? Matan sun bayyana muryoyinsu a yayin zaɓen 'yan majalisar dokoki na shekarar 2022. Mafi rinjayen maza sun zaɓi Republican, amma matasa masu kaɗa ƙuri'a, musamman mata, an danganta su da ƙara Republican karsashi a mamayar da ta yi a lokacin.
Young women made the bigger difference.
Mata matasa ne suka samar da bambanci mafi girma a wannan rukuni na matasa.
Batun 'yancin zubar da ciki ya ja ra'ayin irin waɗannan matan matasa zuwa rumfunan zaɓe. To amma batun na zubar da ciki na da tasiri hatta a wurin mata 'yan sama da shekaru 50 'yan Democrat.
Conversely, we see
A ɓangaren Democrat, mun ga al'amura kamar yin barazana ga dimokuraɗiyya, haƙƙin zubar da ciki da haihuwa a matsayin al'amura da ke jan su zuwa rumfunan zaɓe.
Haka kuma akwai wasu al'amura da masu tattara ra'ayoyin jama'a ba za su iya tantancewa ba. Wannan kuwa shi ne, ko 'yar takara mace wadda ba farar fata ba za ta iya samun goyon bayan mata masu kaɗa ƙuri'a?
College-educated women tend to
Akwai yiwuwar mata masu digiri su fita rumfunan zaɓe fiye da matan da ba su da ilimin digiri. Na farko kenan. Idan kuma aka samu abu na musamman, wato dai akwai shauƙi game da wannan 'yar takara. Sanin cewa muna da mace 'yar takara na iya ɗan ƙara ƙarfafawa wasu ƙwarin gwiwa.
Mata sun ƙunshi sama da rabin ɗaukacin masu kaɗa ƙuri'a, kashi 53 daga cikin ɗari, a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020. Kamar da yadda yake a kowane zaɓen shugaban ƙasa, wanda zai yi nasara zai dogara ne ga irin rukunin masu kaɗa ƙuri'a da za su yi fitar ɗango a zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2024.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Wani ɗan sanda a Kenya ya ɗaukar hankalin al'umma bisa yadda yake da tashi hanyar ta daban ta yaƙi da aikata laifuka. A 2020, ɗan sandan Stephen Ominde ya kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mathare domin kawar da matasa daga gararan ba a cikin unguwa da neman tayar da fitina. Shekaru 4 zuwa yanzu, ƙungiyar tana ƙara ƙarfi. Ga rahoton Joel Masibo daga Mathira, Nairobi.
Make sure you're okay. Let's go, let's go.
Stephen Omindi mai shekaru 30 a duniya yana aikin 'yan sanda tsawon shekaru 8, huɗu daga cikinsu a tsaunin Mathare, wani matsuguni mai yawan miyagun ayyuka a Nairobi, babban birnin Kenya, mai yawan jama'a kusan 500,000.
The youth here have difficult opportunities.
Matasa ba su da damarmaki, don haka suna iya faɗawa cikin manyan ayyuka cikin sauƙi. Na son nuna musu hanyoyi daban-daban na samun dama, kuma na zaɓi ƙwallon ƙafa, saboda ƙwallon ƙafa ita ce abin da zan yi amfani da ita.
Duk da ƙarancin ƙididdiga na baya-bayan nan, jami'an tsaro da mazauna yankin kamar Austin Otieno sun ce shirin ƙwallon ƙafa na Omindi, wanda aka fara shi shekaru 4 da suka gabata, ya yi tasiri ga halayyar matasan, yawan aikata laifuka da kuma rikicin 'yan sanda.
Mun ga raguwar aikata laifuka da kuma arangamar 'yan sanda. Al'umma sun samu kariya kuma suna da haɗin kai.
Yanzu ina mai da hankali a kan karatuna kuma ina fatan zama ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa.
Saboda shirin wasan ƙwallon ƙafar, aƙalla matasa 50 da a baya suke cikin miyagun ayyuka suna ba da gudunmuwa ga al'umma.
Wale wanacheza, angalia hiyo coordination yenu ya marking very poor.
Iyaye irin su Irene Wakoli sun ce yanzu suna da manufa da ɗa'a kuma sun fahimci muhimmancin aiki tare.
Hii program imetusaidia. Kijana yangu amekuwa katika jamii.
Wannan shirin ya canza rayuwarmu, da na yanzu abin koyi ne a cikin unguwarmu da 'yan sanda.
Kitambo nilikuwa na wasiwasi kupotezwa kwa mikono ya polisi ama kupigana na wenzake mitaani, lakini hiyo yote imebadilika.
Duk wannan ya sauya.
ACLED, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bin diddigin rikice-rikice da bayanan zanga-zanga a duniya, ta gano cewa tsakanin watan Yuli da Satumban shekarar 2023 an sami asarar rayuka 176 da ke da nasaba da tashe-tashen hankulan siyasa da suka shafi 'yan sanda. Mafi yawan waɗannan al'amura sun faru ne a gundumar Nairobi, wanda ya yi matuƙar samun ƙaruwan zanga-zangar adawa da gwamnati a wannan lokaci. A nan ne kuma shirin Omindi ya shigo. Hakanan kuma jama'an 'yan sanda sun samu ƙwarin gwiwar yin cuɗanya da matasa ta hanyar wasanni. A Kangemi, wata anguwar marasa galihu a Nairobi, jami'ai kamar Johnston Itale sun fara ƙungiyar ƙwallon kafa a yankinsa.
The hostility between the police and the youth
Ƙiyayyar da ke tsakanin 'yan sanda da matasa tana haifar da tashin hankali da yawa a cikin unguwar. Nemo ingantattun hanyoyi don tunkarar wahalar da matasa ke fuskanta na tattalin arziki ita ce kaɗai hanyar samun zaman lafiya a cikin unguwar.
have peace in the community.
For these boys, soccer team is more than just a sport.
Ga waɗannan yaran, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wuce wasa kawai, hanya ce ta rayuwa, tana ba da ƙwarin gwiwa da tsara makomarsu.
It's a lifeline. It provides hope and shape future. That's good marking, good marking. Let's go. Good.
A birni na biyu mafi yawan mutane a ƙasar Sudan, Omdurman, wanda ya kasance wurin hada-hadar kasuwanci mai yawa, yaƙi na kusan shekara ɗaya da rabi ya kassara kusan dukkan harkoki. Muryar Amurka ta samu shiga birnin inda muka tattauna da wasu mazauna birnin waɗanda suke takaicin lalacewar da birnin ya yi yayin da ake ci gaba da faɗa a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ka fasarar rahoton Henry Wilkins.
Kasuwar Omdurman, cibiyar sayayya ta yankin Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, kamar da aka gani a watan Maris na 2023, cike da mutane kuma cike da hada-hada. Ya zuwa watan Satumba 2024, kasuwar ta ruguje baki ɗaya sakamakon yaƙin kusan watanni 18 a Sudan. Paris Mustapha ya fice daga birnin a lokacin da yaƙin ya fara, ya koma kasuwa a karon farko.
صعب انه تقيف الوقفة دي في الحتة دي من الاكتظاظ بتاع الناس.
A da zuwa nan ba sauƙi saboda cunkoson jama'a, duk shaguna a buɗe suke, duk shagunan cike suke da kayayyaki, duk uwayenmu da 'yan uwanmu mata suna nan. Ina nufin al'ummar Sudan kan hallara nan. Gaskiya yaƙi ya canza mu 'yan Sudan. Wannan jarrabawa ce daga Allah.
فينا كثير كسودانيين، فهو امتحان صعب، فالله المستعان، وان شاء الله الوضع.
Tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Afrilun 2023, gwamnatin Sudan ta hana 'yan jarida na ƙasashen waje shiga, amma a watan Satumba, VOA ta samu damar da ba kasafai ake samu ba zuwa Omdurman, wanda a halin yanzu ke ƙarƙashin ikon rundunar sojojin Sudan ta SAF. Ana iya jiyo ƙarar harbe-harben bindiga da bama-bamai, inda ake auna wurare a birnin Khartoum da ke hannun 'yan tawayen dakarun sa kai na RSF ƙasa da kilomita 4. Mai wannan kantin sayar da kayan shafe-shafe ya ƙi bayyana sunansa saboda fargabar tsoron lafiyarsa. Ya ce masu shaguna sun yi shirin shiga wani babban hutu a lokacin da yaƙin ya ɓarke.
Abin ya shafi dukkan shaguna. An fara harbe-harbe da hargitsi kusan kwanaki 2 kafin gudanar da bukukuwan sallar Idi. Mutane suna gudanar da ayyukansu na yau da kullum kuma sun shirya kayayyakinsu na Idi domin sayarwa.
Bayan shekara ɗaya da rabi, manazarta sun ce yaƙin Sudan yana cikin tsaka mai wuya. Tattaunawar zaman lafiya ta ci tura. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da gwamnatin Amurka sun zargi ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi. A tsallaken kogin Nil daga nan akwai yankin da dakarun RSF ke da iko da shi, wanda galibi 'yan jarida ba sa iya shiga. Waɗanda suke tsare sun ce barnar da ake yi a wurin ta yi muni sosai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mai yiwuwa ne yankin na fama da yunwa na farko a duniya cikin shekaru 7, Amma ta kasa tabbatar da hakan saboda rashin samun damar shiga. Mustapha ya ce yana son a kawo ƙarshen yaƙin kuma rayuwa ta dawo daidai ga mutanen Sudan.
وربنا يعوضه والناس
Allah ya mayar musu da alkhairi, kuma kada mutane su yanke ƙauna, insha Allahu wata rana za mu dawo kuma za mu sake gina ƙasarmu, mu sake gina Sudan in Allah ya yarda.
Fararen hula da dama da biyo ta tattauna da su sun bayyana irin wannan fatan.
A jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, an keɓe wani sashi na kasuwar tashar Dakoro domin hada-hadar mata zalla a wani yunkuri na bunƙasa tattalin arzikin mata a yankin. Akasarin mata da ke hada-hada a wannan kasuwa waɗanda suka rasa mazajensu ne. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto daga Yamai.
Jihar Maradi da ke kudu maso gabacin jamhuriyar Nijar ita ce cibiyar kasuwancin ƙasar. 'Yan kasuwa na ciki da na waje suna zuwa jihar domin saye da sayarwa, abinda ya sa jihar zama kan gaba wajen samar da kuɗin shiga a ƙasar. Wannan gurin a shekarun baya tashar motocin da ke zuwa garin Dakoro ne, amma sannu a hankali tashar ta koma kasuwa. Kuma ganin yadda ake ci gaba da samun shigowar mata a harkokin kasuwanci, hukumomi suka keɓe wani sashe na musamman na mata 'yan kasuwa zalla, waɗanda ke ci gaba da samun haɓaka. Akasarin matan da ke cin wannan kasuwar ta mata zalla da kuma ke ci a ranakun Litinin da Juma'a mata ne waɗanda suka rasa mazajensu da ma waɗanda ke da mazajen amma suke son su dogara da kawunansu.
Da ita kasuwa mai taimaka ma jama'a ce, kamar macen da ke da namiji mai rauni wanda bai iya taimaka ma kanshi, tana taimaka maya, da mai wadda aka bar ma marayu duka tana taimakawa.
Illahirin mace kowace ce, ko karama ce ko babba, da Allah ba izini, mijinta ya bata izini, in kuma mijinta ba shi da rai, ta taho ta bi dan mai yaranta abin da za ta ruwa kanta asiri. Kasuwa ta cika, ta yi albarka, kuma albarka kuma so muke sai abin da ya ci gaba.
Ba wai matan jihar Maradi kawai ne ke cin wannan kasuwar ba, ana samun matan wasu jihohin Nijar da ma na wasu ƙasashe makwabta da su ma ke zuwa cin wannan kasuwar.
Gaskiya ba abin da ba a saida, harka kayan mata, kayan sawa, provision haka, abinci, shinkafa, taliya, makaroni, kayan kamshi, komai da komai ana saida.
Daga cikin ci gaban da aka samu bayan shekaru da dama da keɓe wannan sashen na mata zalla 'yan kasuwa a kasuwar ta tashar Dakoro, akwai tasirin da kasuwar ta yi wajen rage yawan tafe-tafen mata zuwa wasu ƙasashen waje.
Ni nan da niyya ta koma Saudiya zani, to sai na gani in ma na ta can ma wahala ce zani. Yanzu 'yan uwa sun tauye ni, suka hana ni, suka ce mana in zo in yi kasuwa nan ne. Duk sun kawo mu kayayyaki mun zuba, to alhamdulillah muna da ɗaya, muna da jikoki, muna da marayu ga su nan zanzane. Ko ba gaskiya ba, 'yan mata da samari duk muna da su, marayu suna nan. Ya kamata da mu ƙetara mu ƙara mu tsaya ƙasanmu. Kenan kaga can waje ana koro mu, ana kyaran mu, ana mi, to yanzu ga ƙasar mu ta mace, sai mu ce alhamdulillah.
To ko yaya mata kwastomomi ke kallon wannan kasuwar ta mata zalla?
Wallahi da na iske mata 'yan uwana zani ba su kuɗi in sai kaya da su, gaskiya na ji daɗin waga kasuwa. Na ji daɗi kuma na murna, na godiya. Da sai mun taka mota mu je garuruwa, mu je Kano, mu je Yamai, mu je Magama, mu je Katsina, mu je Ɗan Isa.
A kira mata 'yan uwana da su zuwa ba da su zo, gaskiya akwai sauƙi.
Jihar Maradi ita ce jiha ta biyu a jamhuriyar Nijar a fannin yawan al'umma, kuma mata sun fi yawa. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Aisha Mu'azu ce daga nan birnin Washington ke cewa mu kasance lafiya.